Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, shugaban cibiyar bada magani ta Sha'aban, wanda muka kware wajen bada maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya a jikin mutum. Muna bada maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2 cikin ikon Allah. Sannan kuma cibiyar Sha'aban ba ta tsaya a iya bada maganin HIV ba. Muna bada magani akan matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A, B, C, diabetes, duk muna ba da maganinsa kuma cikin ikon Allah ana warkewa. Sannan kuma muna ba da maganin sanyi, infection gonorrhea, musamman a ɓangaren kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali ko kuma ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyyi. Wannan yana haifar da babban matsala a jikin ɗan adam. Yana haifar da kamar irin rashin haihuwa ko kuma yawan mantuwa, yawan kasala, ciwon baya da dai sauransu. Kuma muna da ingantattun magunguna akan matsalar iska ko kuma irin farfaɗiya, mafarkai, ko kuma mace ta kasa samun miji, ko kuma mace ta kasa samun haihuwa ta fannin iska, duk muna ba da maganinsa kuma cikin ikon Allah ana dacewa. Cibiyar Sha'aban ba ta tsaya a iya nan ba, muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babban ofishinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Tanim Hospital, a saman Bene, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road, kusa da Shoprite, daidai Dangi Flyover, opposite Unity Bank, ko kuma cikin Damaturu Yobe, muna nan a Gujiba Road, Chilla Plaza, shago mai namba B5 a saman Bene. Za ku iya tuntuɓar mu a waɗannan nambobinmu kai tsaye, ko kuma nambobinmu na WhatsApp za ku iya tuntuɓar mu da su. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a ko da yaushe. Mun gode.
Zalima soyayya, ni da ke muka kullata, gashi yanzu ta sauya, shin ta ya zan gane ta? Da rayuwa da mutuwa ba abin da ya bambanta. Ni na sani wagga duniya wataran sai na barta. Wace ce farin ciki na? Zalima, zalima. Wace ce bakin ciki na? Zalima, zalima. Oh, zalima, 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 zalima.
Anti, anti.
Ya dai, Laure, ya aka yi?
Fita zaki na ce bari in je ɗauko mayafi na.
A'a, kin ga ba sai kin bi ni ba, ki zaman ki. Ba nisa zan yi ba, akwai dan wani aiki ne da nake so in fitan jin karasa in dawo.
Amma anti, kwana biyu kina bari na gida, bana jin daɗi.
Kin ga bai zama fa dole sai kin bi ni ba, kawai dai tunda nace ki zauna a gida, ki zauna a gida, kawai dai ki ƙoƙari ki karasa mana girki kafin in dawo.
Amma anti.
Kin ga ba na son gardaman nan naki, ya ina ce miki zauna kina takura, dole sai kin bi ni. Hello? Abdulaziz. Ina son ganin ka ne da Allah cikin gaggawa. Eh, yanzu. Okay, insha Allah.
Tabɗijan. Hakika zargin da nake yi yana nema ya zama gaskiya. To jiya ina jiya tafi ba tare da ni ba. Yanzu kuma gashi ta ƙara fita ba tare da ni ba. Alhalin kuma ba ta taɓa aikata min haka ba. Amma me yasa na ce zan bi ta ranta na ga ya ɓaci? Akwai abin da yake shirin faruwa, amma kuma na gane menene. Amma babu yanda za a yi. Don haka babu yanda za a yi na bar abin ya tafi a haka. Dole ne sai na yi wa tufkar hanci, saboda abin take so ta yi wa mijinta a gidan nan yayi yawa. Wannan wani irin cin amana ne. Wallahi ba zan bari abin nan ya tafi a banza ba. Amma a yayin yin hakan ina neman taimakon wani. Na san yadda zan yi.
Wai me haka? Kin zo kin sa mun ƙazanta a ciki.
Ni kake kira da rashin tarbiyya? Ni? Ban gane ba.
Ba za ki gane ba. Ba ma na so ki gane. Ba za ki fahimta ba tunda ni na fahimci kaina.
Ni kake cewa ƙazama? Kar ka manta da cewa ina dafa abinci a gidan nan kana zama ka ci. Amma yau saboda ka kawo abinci, ina zaune saboda rashin imani irin naka, baka bani ba. Na sa hannu ina ci kake gaya min ni ce ƙazamiya?
Duk abin da nake ina sane. Duk abin da ke gani ina sane nake yin sa.
Haka kawai ka rinka shiga haƙƙina.
Wannan ruwa har ina. Ha.
Azzalumi kawai. In Allah ya so yadda Allah ba zai barka da haƙƙina ba. Mugu kawai. Abincin ma ka daina kawo min shi a cikin gidan nan gabaki ɗaya. Fita kace ka je ka ci mai kyau ka sha mai kyau. Ni ka bar ni a wulaƙance jibin da yunwa. Jibin da yunwa ta illata ni. Allah ya isa wallahi tallahi jibi abincin nan inda ya yi daɗi. Wallahi haƙƙina ba zai barka ba.
Daga dukkan alamu wannan kiran da kamun akwai wani babban al'amari da ya taso. Amma kuma na kamar akwai damuwa tattare da kai.
Tabbas magana da kai haka take, sakamakon wani abu da ya hana ni sukuni.
Menene hakikanin abin da ke faruwa?
Matsala ce kuma a cikin gidana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matsala kuma a cikin gidanka?
Akwai abin da yake shirin faruwa, ko kuma in ce ya faru da ni. Musabbabin faruwarsa kuma na san Zuhura ce sila.
To, me yasa kake zargin cewa Zuhura tana da hannu a cikin abin da ke faruwa? Wai ma menene abin da ke faruwa?
Kwana biyu na kasa aminta da Zuhura a cikin zuciyata. Zuciyata tana raya mun tabbas lalle akwai abin da take kullawa. Har yanzu kuma na kasa samun wata cikakkiyar hujja a kanta.
To, an ce ɗan adam ya gane hali. Idan kuma Zuhura ta maka haka, to tabbas ba ta yi halacci ba. Kuma mutane za su gaza gane menene manufarta na taimakon ka tun a farko.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hello?
Ya na ji wata murya daban wacce ba ta Zuhura ba?
Eh, ba ita bace ba.
Ke ɗin wace ce kuma ita tana ina?
Kowa a gidan nan ya riga da yayi bacci. Ni kaɗai ce ido na biyu. Ni kaɗai ce ban yi bacci ba.
To ki tabbatar kin sanar da ita cewa an kira ta.
To shikenan, insha Allah zan faɗa mata. Tabbas akwai abin da yake shirin faruwa a cikin gidan nan. Amma har yanzu na kasa gane hakikanin abin da yake faruwa. Sai dai jikina yana bani cewar tamkar wani abu mara daɗi yana shirin faruwa a gidan nan. Kuma faruwar wannan abin zai iya jefa rayuwar duk wanda yake cikin gidan nan cikin mummunan tashin hankali.
Matukar in dai har wani abu zai faru ki ɓoye min, ko yana shirin faruwa ki ɓoye min, to zargi shine sakamakon abin da kika aikata min.
Gabaki ɗaya babu wani abu da ka bai muhimmanci a cikin rayuwarka kwana biyun nan sai zargina. Kar ka manta fa hakan babu abin da zai jawo banda ya jawo mana rashin nutsuwa da kwanciyar hankali a cikin zamantakewar mu.
Na ji maganar ki, amma kwata-kwata ni zuciyata ba ta da duk wannan kalaman naki ba.
Assalamu alaikum. Sunana Gambo. Duk mai lakabin suna Gambo wani lokacin har ma ya fi tagwaye ƙwari. Ina a garin Karmami, Gabasawa Local Government. A har kullum ina gaisuwa ta ban girma da jinjina ga Excellency ya zagato Gwamna Abba Kabir Yusuf. Allah shi ne da zamani. Ya fifita wannan cibiya ta Almubaraka a halin yanzu ta yi fice a ɓangaren ba da maganin HIV har ma a sha a warke. Mai cutar kariya, ma'ana cutar sikila, wannan maganin shi ne ya dace da shi. Da yardar Allah, in har mai larurar ya amfani da shi, ko yaro ko babba, maganin yana korar cutar da gaggawa cikin hanzari da yardar Allah.
Wayannan cututtuka Dr. Gambo ya faɗa, har yanzu wannan cibiya tana bayar da magunguna na magance irin waɗannan cututtukan da suke damu ku da izinin Allah. Babu wata hujja ko dalili da mutumin da zai iya tabbatarwa da kansa ba zai magani. Domin faƙad ta dawon Nabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama da kansa ya yi magani, kuma ya bayar da magani da kansa. Saboda haka baka da hujja ko dalili kana da ciwo ka ce ba za ka sha magani irin na ganyayyaki da sassaƙe-sassaƙe ba. Babu hujja ko dalili da mutumin da zai ce idan ka ba shi aya Alƙur'ani a rubuce, ko ka karanta masa aya Alƙur'ani, ko ka haɗa masa da wani ganye ko sassaƙe ka ba shi don maganin ciwonsa, ya ce ba zai ba da ko kwabo ba a ciki. Don haka daidai ne mutum ya baka maganin gargajiya, ya baka kowane irin ganye, ya baka kowane irin haɗi da zai yi na ganye tare da aya Alƙur'ani, kuma ka biya shi. Wannan ya yi daidai. Hasali ma dai ƙarya ce, zamba ce, cuta ce a ce mutum ya ɗauki magani ya baka ba tare da ko sisin kwabo ba.
Babban adres ɗinmu yana garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa.
Mazauna garin Gombe, muna nan a cikin garin Billiri.
Unguwar Fushiya, muna aiki duk ranar Juma'a da Asabar.
Idan aka je jihar Borno,
muna a Gwange, layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da Talata.
A garin Kano muna unguwar Rimin Auzunawa, gidan Maryam Giwa.
A Abuja kuma muna Area 1 Afo cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna ƙasar Chaki Muna garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Asambu.
Waɗanda suke kuma can ƙasar Ghana, muna nan a garin Kumasi, daidai roundabout na transformer. Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambar waya kamar haka.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Shin yaya, ya kullum nake ganin baka da aiki sai shan magunguna?
Wata cibiya ce wadda ta yi daban da sauran cibiyoyin da suke ba da magunguna, Al-Yusra Islamic Medicine. Cibiya ce wato guda ɗaya wanda ta zama daban wajen magance matsalolin al'umma. Ta zama daban da sauran dukkanin cibiyoyin masu sai da magani.
Na san yaya kana amfani da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ake cewa imaninka ba zai cika ba har sai ka so wa ɗan uwanka abin da ka so wa kanka. Shin yaya, ta yaya za ka yi mana bayanin wannan cibiyar da irin magungunan da take bayarwa kamar na istimina'i wanda suke haifar da matsaloli?
Ga yanzu haka bincike nake akan waɗannan abubuwan. Zo ka zauna ka gani. Ka ga nan?
Na'am.
Ƙwaƙwalwar mutum ce ta fara taɓuwa wanda hakan ke haifar da yawan mantuwa.
Gaskiya ne.
Nan kuma zuciya ce take bugawa sosai fiye da yadda aikinta yake yi. Nan kuma kaga kasala ce ta yiwa.
Gaskiya ne.
Inda ko ƙwaƙƙwaran miƙewa ba a iya yi.
Gaskiya
Shi yake janyo ƙanƙancewan gaba.
Gaskiya ne.
Da kuma saurin inzali.
Gaskiya ne yaya.
Ku bani hankulanku. Ina sane da dukkan irin maganganun da kuke yi akan wannan cibiya mai albarka. Wannan cibiya mai albarka ita kaɗai ce cibiyar da ta amince bisa yarjejeniya ta ba da maganin cutar HIV a ba da rabin kuɗi. Idan an sha an warke, sai a biya su rabin kuɗin saboda yadda da suka yi da ingancin maganinsu.
Mun ƙware wajen yin bincike, tankaɗe da rairaya domin rarrabe tsaba da tsakuwa. Wajen bambance cibiyarmu da sauran cibiyoyi domin mu taimaka ma al'umma da maganin sanyi, typhoid, asma, ulcer, sikila, rikicewar al'ada da kuma dukkan cutan da ke damun al'umma. Ta hanyar ƙwararrun ma'aikatanmu masu gwaji da bincike su gane abin da ke damunka kafin a baka magani. Babban ofishinmu da ke jihar Kano kan titin Zoo Road kusa da Dangi, kusa da Unity Bank, SKY Plaza, Bene, shago mai lamba 53. A Kaduna garin gwamna kuma muna Ahmadu Bello Mangal Plaza, shago mai lamba L99.
Game da waɗanda suka rasa haihuwa ta ɓangaren maza ko mata, muna ba su taimako da izinin Allah ana samun rabo. Sa'annan muna tura saƙonninmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya isa hannunsa cikin aminci. A cikin garin Sokoto za a same mu a Argungu Plaza, daidai gidan man Ada, kusa da gidan man AA Rano. Sannan ina mutanen Sokoto albishir, za mu zo mu gudanar da aikin magani ranar 29 ga watan tara, ranar da zai kama a ranar Juma'a. Za mu yi kwana ɗaiɗai, kwana 7, sati guda muna ba da taimakon magani da izinin Allah cikin garin Sokoto. A Maiduguri za ku same mu a Gwange Junction, Makabarta, Marhaba Plaza, saman Benin, shago mai lamba 2. A Taraba Jalingo za ku same mu a FMC Junction, Bardewe, AU Faruk Boutique, saman Bene. A ƙasar Nijar muna Maraɗi, yamma da masallacin Jingile, Benen Janu, Farmasir Gobir, saman Bene.
Zalima, zalima.
Masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce duk abin da ka shuka shi zaka girba. Idan kairan, kairan, idan sharran, sharran. Allah ka raba mu da mugun ji da mugun gani.
Zalima soyayya, ni da ke muka kullata, gashi yanzu ta sauya, shin ta ya zan gane ta? Da rayuwa da mutuwa ba abin da ya bambanta. Ni na sani wagga duniya wataran sai na barta. Wace ce farin ciki na? Zalima, zalima. Wace ce bakin ciki na? Zalima, zalima. Oh zalima, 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 zalima.
Jamil. Jamilu. Jamilu.
To wani irin abu ne wani zaki ta kwala min kira a cikin wannan daren?
Dan Dan Allah ka yi haƙuri ka tashi mu yi magana.
Wace irin magana za mu yi ta zama dole a ce sai an yi ta a cikin daren nan?
Jamilu kenan. Maganar da za mu yi mai mahimmanci ne. Ta shafe mu. Ta shafi rayuwarmu. Ka tashi ka zauna mu tattauna don girman Allah.
Kin san Allah, kin san Allah, kin san Allah, wallahi na tashi gidan Hajiya zan tafi. Kuma idan na tafi ba zan dawo gidan nan ba.
Wai me yasa kake min haka? Me yasa ba za ka bi komai a hankali ba? Wai shin kana manta cewar ni matar aure ce? Wannan yawan kiran na da kake yi baka ganin zai iya saka zargi a zuciyar mijina?
Eh, ban manta cewa ke matar aure ba ce. Amma kuma ba zan baki damar da za ki ƙi cikan alƙawarin da kika ɗaukar min ba.
To amma me yasa kai min haka? Ɗazu, me yasa zaka zo da yaron nan da Abdulaziz yake neman shi ruwa a jallo? Ka manta cewar ganin Nazifi a wajen Abdulaziz hakan kamar tarwatsewar sirrinmu ne baki ɗaya?
Ko ma me za ki ce, ina so ki sani cewa gobe ya zamar miki dole ki cika min alƙawarin da kika ɗaukar min. Saɓanin haka kuma zan tona asirinki a gurin mijinki, kuma na san hakan zai lalata dukkan shirinki.
Ka kwantar da hankalinka. Alkawarin da na yi maka yana dab da cika insha Allah rabbi very soon.
Duk da haka, dole ne gobe mu haɗu, saboda haƙuri na iya gobe ne kawai a kanki.
To me kake nufi?
Na san kina tunanin cewa za ki iya kauce min, to wallahi duk wanda ya ci tuwo da ni miya ya sha. Ina nufin ba roƙonki nake yi ba, ba kuma tausarki nake yi ba. A gobe dole ki cika min alƙawarin da kika ɗaukar min, idan kuma ba haka ba, to asirinki zai tonu.
Ba ni wayarki.
Ni fa gaskiya na gaji da waɗannan abubuwan da kake min a cikin gidan nan. Na gaji. Me yasa kwana biyun nan gabaki ɗaya babu wani abu da ka bai muhimmanci a cikin rayuwarka sai zargina?
Eh, haka ne ai. Matukar in dai har wani abu zai faru ki ɓoye min, ko yana shirin faruwa ki ɓoye min, to zargi shine sakamakon abin da kika aikata mini.
Gabaki ɗaya babu wani abu da ka bai muhimmanci a cikin rayuwarka kwana biyun nan sai zargina. Kar ka manta fa hakan babu abin da zai jawo banda ya jawo mana rashin nutsuwa da kwanciyar hankali a cikin zamantakewar mu.
Na ji maganar ki. Amma kwata-kwata ni zuciyata ba ta da duk wannan kalaman naki ba. Ni abin da ke so ki sani ma, gobe amaryata za ta zo ta gaida ki. Ko baki ji ba?
Na ji ka sarai, wannan furucin naka ya tabbatar min da muhimmanci na a wajenka a yanzu.
Me yake nufi?
Ina nufin gobe Asabar ka fi kowa sanin duk ranar Asabar ne nake zuwa in gaida mahaifina, amma ka rasa me zaka kawo min a wannan ranar sai ka ce min in dakatar da tafiya na saboda kawai zaka kawo ta ta zo ta gaishe ni?
Na ɗaga yanzu gobe Asabar ki je ki dukkan uzurorin da zaki, in yaso zan mai da abin Lahadi. Yaso duk abin da ke da buƙata da shi a cikin gidan nan gobe sai ki yi. Yayi?
Haba, wai me na yi maka ne a rayuwa, eh? Me yasa kake yi min haka ne? Wallahi ni ma to a ƙasan zan kwanta. Haba dan Allah, wannan ai zalunci ne ai.
Na fahimci kwana biyu gwarzabar ki ta yi yawa. Wai a ce mutum ya dawo gida ma ba za a bari ya huta ba.
Gaskiya ce, dole sai na faɗa maka. Saboda ni ma bana cikin hayyacina, bana cikin nutsuwata. Ya kake so in yi?
Wannan matsalar ki ce. Ni babban burina yanzu a ce gari ya waye in tashi kawai in tafi gidan Hajiya. Shine burina.
Wai me yasa baka jin tausayi na ne eh? Tunda abun nan ya faru, tunda na yi barin nan, gabaki ɗaya ka canza min, kamar da kaina na yi, kamar ina sani na yi. Kar ka manta da cewa na fi ka san ɗan da yake cikin cikina, amma dai tunda abun nan ya zama ƙaddara, ni ma na haƙura. Ka canza min, ka raba wurin kwanciya da ni, ya kake so in yi da rayuwata? Mace ce ni.
Ni ma ban ce laifinki ba ne. Amma wannan abin da kike min shine zai ba mu babban matsala tsakanin ni da ke.
Matsala, matsala, he, matsala ta nawa? Jamil, matsala ta nawa wanda yanzu muke cikinta? Kullum cikin tashin hankali, kullum cikin ɓacin rai, ya kake so in yi da rayuwata? Eh?
Kinga, wannan matsalar ki ce, kanki ake ji, ni bari in ci gaba da bacci.
Ya Allah, Allah, Allah ka fitar da ni daga cikin wannan halin da nake ciki. Ya Allah, Allah ka gane da mijina. Ya Allah, Allah. Tunda ka ce ba zan kwanta a kusa da kai ba, tunda haka kake so, ni bari in kwana a zaune ina maka fifita. Na tabbata Allah yana tare da ni gaskiya.
Zalima. Wani lokaci, wani zamani, wani ƙarni ne. Wani ƙarni ne, wani zamani, wani lokaci. Kai zalimi, ita zalima, wancan zalimi. Zalima, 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 zalima.
Sunana Aliyu Haidar Abu Anwar, shugaban cibiyar Ɗan Ghana Herbal and Islamic Health Center daga jihar Ashanti da ke ƙasar Ghana. Wannan cibiya ta Ɗan Ghana cibiya ce da take bincike a cikin littattafan magabata don gano ingantattun magunguna, musamman waɗanda suka fito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bata tsaya a nan ba, wurin bincike cikin Alƙur'ani mai girma tare da wasu ayoyi waɗanda suka yi bayani akan yadda ake harhaɗa magunguna, musamman abin da ya shafi matsalan ciwon ƙoda, ciwon hanta, ciwon sanyi, farin sanyi, jan sanyi, ko shuɗin sanyi ko baƙin sanyi, ko abin da ya shafi matsalar syphilis wanda yake riƙe bayan ɗan adam, ko abin da ya shafi wato matsalan gonorrhea, ko abin da ya shafi matsalan infection, ko abin da ya shafi matsalan ciwon aljannai, ko abin da ya shafi matsalan sihiri, ko matsalan maita, ko abin da ya shafi wato namijin dare wanda yake hana mata haihuwa da kuma wanda yake hana mata wato yin aure, ko abin da ya shafi matsalar low sperm daga ɗa namiji, ko abin da ya shafi wato matsalan hawan jini, ko matsalan ciwon sukari, ko abin da ya shafi wato matsalar gangar jikin ɗan adam gaba ɗaya da ruhin ɗan adam. Ko da baka san me yake damun ka ba, wannan cibiya tana dubawa ta gano wannan matsalar taka ta kuma baka magani a kanta. Wannan cibiya ta shigo cikin wato wannan ƙasa ta Najeriya, inda muka fi sansani a nan cikin garin Kano, titin Sabuwar Gandu wanda ya tafi Ɗan Maliki, saman benen Emirate Chemist, ko kuma birnin Kaduna inda muke a nan Kwanan Lami, Tudun Wada, Kwanan Lami, Annur Plaza, saman benen Annur Plaza, shago mai lamba 10. Ga waɗanda wato suke jihohin da ba mu da ofisoshi ko ƙasashen da wannan cibiya bata isa gare su ba, muna iya aika musu da saƙon magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. My name is Ibrahim Yunus, the head of Sha'aban Medicine Center. Sha'aban is a center for Islamic and herbal medicine. We are providing any kind of medicine across the world. And such medicine that we are providing are gonorrhea, confusion of woman monthly period, or glostent, woman's pain or men, and infertility, problem of demons or spiritual solution, and masturbation.
The Shaban are ready to give medicine for those who engage in masturbation, that is stimulation of the genital with the hand for sexual pleasure. Honestly, it causes a lot of diseases to the human Body, especially male or female infertility, weaknesses or fatigue diseases, rapid ejaculation, low performance in bed, and etc. We are also providing treatment for those who are at risk for HIV, diabetes, high blood pressure, ulcer, and also providing solution for those with any types of hepatitis. The Shaban medicine will be sent at anywhere in the world.
We are so grateful to the thousands of community who were used our medicine and successfully recovered. We can be found there at Maiduguri, Borno State, Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, Upstairs Office number 8, or Kano State SKY Plaza along Zoo Road, nearer to the ShopRite beside Dengi Flyover. For more information, you can contact us with this number or through our WhatsApp number. Thank you.
Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Kar ku cutar da ni, kar ku cutar da iyalina. In ma wani abu kuke buƙata, zan ba ku.
Kai, ba kuɗinka muka zo ne ba, kuma mu ba 'yan fashi ba ne, haya killers ne. A taƙaice, turo mu aka yi mu kashe ka.
Ko nawa aka ba ku, ni na yi muku alƙawarin zan ninka muku.
Ba ka da abin da za ka ba mu, don haka mu ba ma cin amana a aikinmu. Abin da muka zo yi shi zabi.
Bayyana inda za mu same ta mu kama ta shi kaɗai ne zai cire ka daga matsalar da za ka shiga a kotu.
Sun tabbatar wa da duniya abin da suka aikata.
Tunanin da nake ta yi kenan.
Wallahi yallaɓai, ban san ta.
Sha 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 mai faɗa da ikon Allah.
Ni kuma zan yi maganin shegiyar da ta shiga cikin hurumina.
Wannan wani irin rashin tunani ne?
Albishir na kawo maka cewa ƙarshen siyasar ka ta zo.
In ban da wauta da rashin sanin menene siyasa?
Kai mai ƙarariya.
To ta faɗa. Na san ba a banza ta bar shi ba wallahi.
Deviate from the original accept norm is uplifting themselves, the clan of the law. Sako!
Idan kina buƙatar abinci, ki yi wa reception magana su kawo miki. Ki wanka, ki kwanta, ki huta.
So kuke ku jawo mu hukumar mu abin magana a cikin gari?
Consider is done.
You can go.
Permission to go, sir.
Ka yadda da abin da ya zo da shi.
A wilo ka rabu da shi ya ɓata mana lokaci, mu ɓata mana lokaci.
Kai yanzu ka zaɓi mutuwar kakan mace?
Dokar aikin ce haka, wani baya iya sa wani hannu. Ke kike da hakkin da zaki sa hannu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
747 Media Services will brought you the blockbuster web series 2023. Producer Isa Bawadoro and directed by Amina Arahus. 747.
Duk take-taken wani rashin mutunci da kuke da wani yawa-yawa da kuke a garin nan, muna kallon ku kar.
Kar ka bari a je ofis.
Kuna nufin ba ku cin hanci ke?
Eh man, a to wani abu ne sabo?
Sunana ASP Ima.
Sai ya da, dan Allah dan Allah miki baya haƙuri dan Allah.
Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna 747 Media TV. A nan ne kadai wannan shirin zai riƙa zo muku duk ranar Alhamis misalin ƙarfe 8 na dare.